Wannan bayani haka yake, kuma haka za a ci gaba da haƙuri da irin waɗannan bayaninnika, domin shi ilimi kogi ne. Idan baka sani ba sai kai tambaya. Duk mutumin da ya shekara 40, a ce yanzu shekarar ka 30 da aure ko shekarar ka 40 da aure, zai yi tarayya da ni akan wannan bayanin nawa. A dauri idan ka ga mace ka ce kana son ta, ka je ka gaya ma babanka ko ƙanin mahaifinka ko wan mahaifinka ko kakanka, za a ce yarinyar ina ce kuma yarinyar wane ne. Ƙarshe dai akan zo ta zo a ganta. Idan suka ganta ta zo ta gaida iyayenka, kakanninka ne ko ƙanin babanka ne ko mahaifinka ne, bacin ta tafi sai mahaifi ko kaka ya ce wannan matar ba kalar aurenka ba ce, ba don an raina tarbiyyarta ba, ba don an raina inda ta fito ba, ba don an raina kyanta ba, sai dai wani tsari na halitta na jikinta wanda da naka sun bambanta. Ilimi ne yana nan a littattafai, malamai sun yi magana. Akwai matar da idonta kawai in ka kalla za ka fassara ta, kuma za mu fassara ta. Akwai matar da bakinta in ka kalla za ka fassara ta. Akwai matar da tafin hannunta in ka kalla za ka fassara ta. Akwai matar da ƙafarta take tafiya da ita in ka kalla za ka fassara ta. Akwai matar da agaran ƙafa, agara, in kun san agara can ƙasan ƙafa, kana gani za ka fassara ta. Akwai matar da shara ɓatta in ka gani za ka fassara ta. Akwai matar da damtsan hannunta in ka gani za ka fassara. Wannan ilimi ne wallahi mai zaman kansa. Shi yasa ake ta samun matsaloli can da can da can. Ta ce wallahi malam ga yanan ni na aure shi bai kaza, ni bai iya min kaza, bai gamsar da ni kaza kaza kaza. Ko kuma shi ya ce shi gashi nan ya auro ta a buɗe, waye mutu waye tashi kaza kaza kaza. Ilimi ne mai zaman kansa. Duk mutumin da zai aure, ko mace ko namiji, ba laifi ba ne wallahi ka samu masana waɗanda suka san ɗabi'a ta ɗan adam, waɗanda suka yi karatun ɗan adam ɗin shi karan kanshi, wanda suka san shi. Ba wai an ce dole abin da aka fassara haka ba ne, amma ina mai tabbatar muku wato kashi 80% wannan yaƙinin haka yake. Mutane kaloli daban-daban, mutane halittu daban-daban, to ya kamata kowace ƙwarya ta ɗauki gurbinta. Idan aka ɗauki ƙwaryar da ba gurbinta ba, sai dai a yi ta zaman haƙuri. Dandanan mutum shekara ɗaya da aure ko shekara 2 sai ka ji ya ce zai ƙara aure. To ita kuma idan ita ce ta fuskanci wannan matsalar, ya za ta yi? Sai dai haƙuri, tunda ta riga ta shiga, ita ba ta cewa za ta yi aure, sai dai ita a aure ta. To saboda haka yana da kyau a ƙara faɗaɗa bincike da bayanai wajen masana in za a ƙara aure. Mutane a tsarinsu akwai mutum wanda ake kiran shi hawa'i, ya'ani iska, mai siffar iska. Akwai mutum mai wanda ake kiran shi ya'ani nari, halayensa da ɗabi'ansa na wuta, hawa'i iska. Akwai ma'i wanda shi ko halayensa da ɗabi'unsa na ruwa ne. Akwai turabi wanda shi kuma ya'ani abin nan ɗinsa, halayensa da ɗabi'unsa na turɓaya ne. Inda zan ɗan baku kaɗan inda za ku lura shine duk mutumin da ya fito a ɓangare na sahara, duk mutumin da ya fito a ɓangare na sahara, wato yashi inda turɓaya take, in kai mu'amala da shi za ka ji shi da zafi da saurin fushi. To wannan ƙa'ida ce mai zaman kanta, ba wai da ka ake yi ba. Saboda haka shawara da nake bayarwa shine a duk lokacin da mutum zai aure, ba laifi ya nemi shawara. Tunda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun tabbata, ka auri abin da kake so. In za ka auri mace, ka auri abin da ka gani wanda ya ja hankalinka, ya ja ra'ayinka. To sannan ka ƙara bincike na halitta, na wato yanayin halittar ɗabi'a, halittar ta da kuma taka. Tunda shi aure abu ne wanda kawai abin da aka yarda ka kalli fuska, ka kalli hannuwa, ka kalli ƙafafuwa, sannan kuma ta zauna tabarruzan, wato ta zama irin zama na cikin gida, ta yi zama irin zaman da za ta yi a cikin gida.
To matar da za a aura yadda aka halatta ka gani kenan, bacin nan ba a halatta ka ga wani guri ba. To tunda abu ne a duhu, to ya kamata a nemi shawarwari ga masana, kar a zo a ta samun irin matsalolin da ake samu yanzu. Ita ta ce ya yi mata kaɗan, wani ta ce ya yi kaza kaza kaza. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. Duk mutumin da yake da mace ɗaya, Allah ka buɗa masa ya ƙara ta zama biyu. Wanda yake da biyu, ka ƙara buɗa masa Allah ya aura su zama uku. Allah, wanda yake da uku, Allah ƙara buɗa masa cikin falala taka, Allah ka ƙara su zama huɗu, ya ciki ya yi dumdum ya zama kamil. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka. A wannan shine taƙaice akan tambayoyi da 'yan uwa suka yi a ɗan gwargwadon abin da muka sani na ƙarancin iliminmu. Allah muke roƙo ya samu dace.